Rabi'u, ga binciken naka nan, insha Allahu mun zuba. Rabi'u, sunan mahaifiya Aisha ko? To insha Allah za ka ji duka bayanai. Yau 19 ga watan Julai, da fatan muna lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. In dai bincike ne, wato istihara kake so a yi maka bincike akan wani al'amuranka, to da izinin Allah ku tuntuɓi Sharif Umar Mahadi ta wannan lambar insha Allahu a WhatsApp ko kuma kira. Ina muku fatan alkhairi. A al'ummar musulmi na faɗin duniya, musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Alhamdulillahi, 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 alhamdulillahi. To al'ummar musulmi na faɗin duniya, wannan bincike ne ake yi akan rayuwa, akan rayuwarka gaba ɗaya, ko kuma a'a akan ɓangaren kasuwancinka, me ya jawo maka matsala, mene ne ya sa kasuwancinka ya lalace, me ya sa duk abin da ka riƙe baya albarka, me ya sa madadin ka samu riba akan wajen kasuwancinka sai dai faɗuwa ta riƙa shiga ciki. Shin mene ne dalilin da ya sa kake jin abubuwa daban-daban suna ta sauyawa a rayuwarka? To za mu iya bincika mu baka kuma kyakkyawar amsa a kai insha Allahu. Aure kake nema, kana neman aure, kana so ka san cewa abin nan da alkhairi ko babu alkhairi, ko kuma a'a auren gidan nawa ne, auren gidan ɗaya ne, auren gidan biyu ne, auren huɗu ne, auren uku ne, auren gidan biyar ko shida ko bakwai ko takwas ne ko na tara ne. Da izinin Allah dukkansu da akwai bambance-bambance a cikinsu, wanda in dai har baka da ilimin gane auren gidan nawa ne, to ka roƙi Allah kawai Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. In kuma kana da wanda zai bincika maka, sai ya bincika maka insha Allahu, domin gudun samun wasu abubuwa insha Allah na rayuwa na matsaltsalu da sauransu. Kamar dai a likitance akan ce kafin a je a ɗaura aure a je a yi awo, awon genotypes, ana zuwa a yi wannan awo. Kun ga wannan ma awo ne wanda aka fito da shi wanda bai wani daɗewa ya yi ba, don a tabbatar da cewa lafiya kake, kana da ƙanjamau ko kana tare da wata cuta, jininka AA ne ko waye naka ne. To su ma turawa kenan, ina ga malamai da izinin Allah. Likita ba zai taɓa kaiwa ga malami ba, haka zalika boka ma ba zai taɓa kaiwa ga malami ba insha Allahu. Ina muku fatan alkhairi. Shi ake cewa malamai ulama'u kenan, magada annabawa. Ina muku fatan alkhairi. Ita basira basira ce, ilimi ilimi ne. Al-ilmu bil ilm walakinna aksara nasi la ya'lamun. Ina muku fatan alkhairi. To alhamdulillah, da wannan nake cewa in dai batu ne na bincike da istihara da sauran abubuwa kake nema a yi maka, da izinin Allah za ka iya tuntuɓa ta insha Allahu a WhatsApp ko kuma kai kira na, zan tambaye ka sunanka da na mahaifiyanka ko da na mahaifi domin na bincika maka ɓangaren kasuwancinka, ɓangaren auratayya, ɓangaren hidimominka na rayuwa, toshewar taurari, abin da ya shafi abin da kake ji a jikinka da dai sauransu. Kada a manta da subscribe.